Jiya da daddare ni an kama ni da murɗin wiwi ƙwaya 26, ita kuma ƙawatawa an
Dan me za ka je ka yi wa matata Sadiya Haruna kyautan abaya?
An kama Murja da dular wiwi 26. G-Fresh ya fusata kan kyautar da aka yi wa Sadiya Haruna. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a yanzu yanzun nan labari ya zo mana cewa a safiyar yau an ƙwamushe Murja da dular wiwi guda 26. Wannan labari dai ba daga bakin kowa ya fito ba sai daga bakin Murja da kanta, inda ta yi wani faifan bidiyo a cikin sel, inda ta ce jiya da daddare an kama su, sannan kuma an ƙwamushe su da ita da ƙawarta, wanda ita Murjan an kama ta a bisa laifin ƙwamusan dular wiwi guda 26. A halin yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku faifan bidiyon ku gane wa idonku, ku ga yadda Murja aka ƙwamushe su, sannan kuma ta yi faifan bidiyon a cikin sel. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Kama mu aka yi fan gaya muku, ni da ƙawaye na mu uku jiya da daddare. Ni an kama ni da murɗin wiwi ƙwaya 26, ita kuma ƙawatawa an kama ta da magani. Kuma ni ban faɗi a gidanmu ba, bana so aiki ya buɗe min. Ina cikin nan gurin NDLEA, a nan wajejen yan kaba Haɗeja Road ɗin nan, a nan suka kama mu. Kuma ƙawar mu ce ta ja mana. Tun jiya ina sel a tsaye, na rantse da Allah a nan gurin wayar ta ma ku jin gaya muku a cikin bireziya na sata. Sai da na gaya mata in an fito ta san yadda za ta san yadda za ta. Gashi nan yanzu sun kwamushe mu, sun je sun saka mu a cikin sel. Tun jiya ina tsaye a daidai nan gurin, wallahi talla abin duniya ne ya ishe ni kawai na bidiyon nan. Dan Allah dan Annabi ina nan an kama ni. Kuma wallahi duk wanda ya ce wiwi a kama ni guda naɗi 26, kuma ni na santa da kaina da kaina. Ai wallahi kawowa yanzu ya kamata ai wa wiwi lasisi. In jiya ina tsaye a nan gurin sai ka ce buri, sai ka ce gidan zu. Tun jiya fa muna nan gurin a tsaye, kuma ko 'yan gidan ban san cewa an kama ni ba. Dan Allah dan annabin kunci ana ciya ta a gidan ku ce an kama mu tun jiya. Tun wajen misalin ƙarfe 12:30 suka kamo mu a nan yanki, a nan Haɗeja Road ne fa mun fito fa, kuma duk ƙawan mu ce ta ja. Assalamu alaikum 'yan TikTok, tambayar ku zan yi dan Allah ne muku wannan tambayar, ku daure ku amsa min ita tsakani da Allah kuma babu munafurci, sannan kuma da shawarar ku da zan nema a wannan lokacin. Duk da dai yanzu haka ina sel, amma na san very soon zan yi free. Wai dan Allah dan Annabi ina da zuciya irin haka, idan mutum ya yi min abu ko muka samu matsala, in na fita daga sabgar shi, ina da zuciya sosai irin na fita bar irin haka dai, kun gane like me nake nufi? Da Allah ina da wannan zuciyar, in mutum ya min dan akuyanci, in na fita daga sabgar shi, na fita daga sabgar shi. Dan Allah ku ajiye min. Sannan sai shawarar da zan nema, kun ga wannan account din nawa ya girma, TikTok ba za su bari ana saka hoton mutum ba, ana wata baraga da ko wani abu. Shine na decide na ce ko in buɗe wani account din mu tattara mu koma can, dan wallahi gulma duniya ce a ci gari. Wannan kun san ko wani surutun na yi wani kaza kaza kaza, su kallon classic suke mun wata babba ce ni, kun gane ai a fakar TikTok ba sa barin bidiyon hauka yanzu a wannan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine G-Fresh ya fusata kan kyautar da aka yi wa Sadiya Haruna. G-Fresh Kano State Alami Material, wanda aka fi sani da Malam Garba, ya nuna baƙin cikinsa sannan kuma ya fusata saboda me? Saboda Dubai Luxury sun bawa Sayyida Sadiya Haruna kyautar abaya, wanda kuma wani makusancinsa ne, sannan kuma su ne wanda suka je suka kai mata. Ba a rasa nasaba da wani faifan bidiyo da ya gani a shafin sadarwa na Sadiya Haruna, inda wani faifan bidiyo ya fito tana godiya ga Dubai Luxury da suka bata kyautar abaya. Ga faifan bidiyon nan za mu kawo muku sai ku gane wa idonku. Kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Allah sarki aljanna mai dubu masoya, wasu su kika wasu su soka. Akwai wani ne a nan TikTok ana ce mishi Dubai Luxury Abaya, ya hau live ina ranar muka yi hira, sai muka gama sai na yi following din shi, already dama yana following ina, sai ya turo min DM ya ce, "Sayyada, ina so in tura miki abaya." I was like, "What, da gaskiya kake?" Ya ce eh. Na ce to babu damuwa. Sai na bashi namban PA dina Abba, sai Abba ya je an so min saƙon a tasha, wato yau kenan. Ina budewa I was like, "What am I seeing?" Sai na kalla favorite color dina ne, black color. I love black. Oh my God, I was like, oh, Allah, wasu su kika, wasu su soka. Ban taɓa kallon wannan bawan Allah ba. He decided to send this beautiful gift for me. Oh my God! Mama na, baba na, ina maza ku ga wannan abayan a fili? Ga quality, ga kyau, kuma favorite color ɗina ne baki. Dan Allah, dan Allah, waye ne zai ce wannan abayan bai kyau ba? Duk hasadanka sai dai ka ajiye shi a baya. Da mai abayan, da abayan, da 15 Pro Max ɗin, da wace duniyan da koman yayi kyau. Dubai Luxury Abaya, Ubangiji Allah ya albarkace kasuwancinka. Ubangiji Allah ya sa ka yi tabbataccen tuba kafin ka koma zuwa ga Rabbana. Wow, dan Allah, ya kuka gani da na hada da wannan fulan? Ai hula ne ko fula ake ce? Ai in zan tafi umra ranar Madina, dole in tafi da wannan hulan in dinga tana da kai. Ina godiya, Dubai Luxury Abaya. Dan Allah ku yi following din shi, ku taya ni godiya masoyana. Ku yi following din account din shi.
To daga nan ne fa bayan bullar wannan bidiyon, sai shi kuma G-Fresh ransa ya ɓaci, inda ya fito bainan nasi ya dinga kutuntuma abubuwan da ba su dace ba kan nuna baƙin ciki. Duk dai wannan abu baya rasa nasaba da jin labarin da ya yi cewa Abba, wanda shine ya jawo rabuwarsu da Sadiya Haruna, shine wanda ya je shi ya karɓo mata a bayan ya kawo mata. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan abun da Kano State Material ya faɗa, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe.
Dubai Abaya Luxury, kai kuma ya rayuwarka da haka? You are my good friend, ina respecting ɗinka, mun daɗe ni da kai, you are my good friend. Amma dan me za ka je ka yi wa matata kyautar rigan abaya? Dan me za ka je ka yi wa matata Sadiya Haruna kyautan abaya? Dubai Abaya Luxury, dan me? Ka san matata ce, ka san zamana take, ka san komai da yake tsakanina cewar matata matata ce. Dan me za ka je ka zagaye ku exchange number kai da matata, har kana tura mata rigan abaya, har ita kuma tana zuwa tana video tana faɗa? In har tunanin mace gajeren tunani ne, in ita tunaninta gajeren tunani ne, kai ma as a friend of mine sai tunaninka ya zama gajeren tunani? Dan me za ka yi matata kyauta? Dan me? Matata ce halak malak, matata ce Sadiya Haruna nake nufi. Eh, matata ce. Kai kuma abokina ne, you are my friend. How can you go and be giving my wife wani kaya, wani tsumma? Me faru? Gaskiya ban ji daɗin abin da kai ba. Kuma gaskiya kai, daga yau ma duk wanda ya ƙara zuwa kan live ɗin matata ya biye mata, tunda mata, wasu matan irin su akwai ƙarancin hankali da ƙarancin lissafi da ƙarancin rashin sanin darajar aure. Amma in ba haka ba, dan me ku mazan ma dan ta zo ta buɗe live za ku je kuna sakin baki, kuna exchanging number da ita, tana as a wife of someone? Kai, dan Allah dan Annabi, in kai aka yi wa haka, Dubai Luxury Abaya, dan Allah in kai ne yanzu kawai kana da mata, sai ka ganni, ko da mata ta social media ka gan kai kana da mata, kaga na je na yi wa matarka, na exchange number da matarka, matarka ce gongongon, na kuma san matarka ce, kai kuma kai abokina ne, sai ni kuma na je na ba wa matarka rigan abaya, dan Allah ya zaka ji? Na exchange number da matarka, ya zaka ji? So gaskiya gaskiya, daga yau sai yau, duk wanda ya sake, na ma riga dama akwai tsinuwa yauwa, sannan akwai abin nan, akwai baki da tsinuwa da Allah ya isa da na riga na yi. Yauwa, na riga na yi Allah ya isa for a very long time ago. Duk wanda ya je ya saki baki na shira da matata akan live ɗin da take budewa, Allah ya isa, ban yafe mai ba. Kuma abin da kai sai an maka. Yauwa, abin da kai sai an maka. So in rayuwar ku haka ne, ku ci gaba.
To jama'a, an samu nasarar ganin Baba Bola Ahmed Tinubu. A inda aka same shi kuma shine wurin ka duba hoton za ku ga irin dam ɗin ruwa ne. To ba ruwan komai bane ba, ruwan Ingila ne, inda Baba Bola Ahmed Tinubu zai ya nuna jarumtar sai komai da komai. Aka ce ya ce zai shiga ruwa, aka ce sai an mishi escort, ya ce no, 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 jarumi ne shi, zai iya shiga wannan abu da kansa. Aka sa mai wannan rigar, kawai ya kibiya a ƙarƙashin ruwan nan. To tun da ya kibiya a wannan ƙarƙashin ruwan nan, gaskiya an sha wahala wajen gano inda shugaban Baba Bola Ahmed Tinubu ya shige. Da ƙyar da ƙyar, ana su ana su ana su, a yanda na ji a wai aka gane Inda yake shi ma kuma sanadiyar akwai wasu tun da ruwan Ingila ne da suka yi tsibiri a ƙarƙashin ruwa, inda aka gan shi a bayan gidan dutse ya tokare shi, bai yi gaba ba, bai yi baya ba. Allah ya samu dace. Tsaya ku ji wata babban nasara da muka ƙara samu a gwamnatin Abba Gida Gida da ke cikin jihar Kano. Bawan Allah nan, kun san da cewa wajen shekara 6 ba a biyan kuɗin fansho da gratuity, yanzu yana biya, ya ƙara wa ma'aikata naira 40,000 40,000. Kai, Abba Gida Gida, da izinin Allah, my governor, my excellency, da izinin Allah lafiya za gama titin Kunya. A nan yaya na ya rasu, bashi da kyau, duka duka raga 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 a ragargaje suke. Hankalin Abba ya yo kan wannan titin wajajen mu. Kowa ya san daga kwanar Dimawa har zuwa Babura can, duk kun san dai hanya ba ta da kyau, duk wanda yake bin wannan hanyar. To billahi lazi yanzu an ɗauko titi, an zuba kwalta a hanyar Kunya har Kwatagwan. Insha Allahu Abba, da izinin Allah lafiya za gama. Ai wannan ya riga da kuna bibiya aikin da wannan mutumin yake, wallahi sai kun yi mai kuka a rayuwar duniya. Dan halak ne Abba.